Don haka kada wai don kai wa'azi ko mutum ɗaya bai ji ba a ce ya faɗi, baka faɗi ba. Ai akwai annabawan Allah da aka gaya mana a hadisi ingantacce, wannabi walaysa ma'ahu ahad. Ko mutum ɗaya ma bai bi shi ba, har matar shi har ɗan shi ba su bi shi ba, amma bai canza addinin ba, bai gauraya ba, ma baddala wa ma gayyara. Ya bar saƙon yadda yake. Amma yanzu sai a ce ai sai mun ɗan yi dabara mun sissirka. To waddu law tudhinu. Dan haka dole ka aje sako yadda yake, domin in ka canza kai ma innaka idan misluhu. Dan kama Allah banna. To kai awa, kai awa, kai bawa ne ba aka ce isar, kawai isar ka gama naka. Innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaytir. Kai naka isarwa ne kawai. Wama ala rusulu illa albalagul mubin. Kai naka isarwa ne, amma ba a kirkira. Shedanu na yaudaran wasu masu wa'azi. Ku zo mu tattauna, ku zo mu a'a, kai sassauto mu kuma za mu dago. Za a haɗu a hanya ta uku kenan ba. Ba taka ba, ba tasu ba, kun kirkiri wata hanyar kuma. Don haka wanda yake kan gaskiya baya mudahana. A sako a bayyane yake, ni ma ba ni nake kirkira ba. Haka yake, ku bi wanda ya bi fa nema, wanda bai bi ba bai da rabo ne. Domin wanda Allah ya batar aka ce wa in yaraw kullu ayatin. To tunda ba za su yarda da shi ba, kai me zai sa ka kawo ayan da kai kake gani za su yarda da ita? Yana da kyau mu tsara waɗannan, domin addinin nan ba na wasa ba ne, mu bayi ne, ma'aikata ne da Allah ya ce ku yi. In ba mu yi ba sai ya tafi da mu, ya zo da wasu mutane, wa yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Su sai su yi. Don haka garan mu roki Allah ma ya zama mu ne aka zo da su a baddala wasu ɗin. Amma yan mu ma muka yi kamar wancan sai a tafi da mu sai a zo da wasu. Kila cikin matasa masu tasowa su sun yi wannan himma, su yi haƙuri, su daure da surutu. Khairan insha Allah, sai da neman taimakon Allah.